Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Talata, 14 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tana da shekara 1446, wadda ta yi daidai da 17 ga watan Satumba shekarar miladiya 2024. A albarkacin sallar Maulidi a can garin Kyota da ke cikin gundumar Bobai, jihar Dosso, an gudanar da Maulidi karo na 72 wanda aka saba yi a kowace shekara a ƙarƙashin jagorancin Halifa Sheikh Hasimin Kyota, inda aka samu halarta wasu daga cikin mambobin Majalisar Ceton Ƙasa da ma wasu 'yan uwa musulmi da suka fito daga wurare daban-daban na ƙasar nan da ma na ƙetare. Abokin aikinmu da ya halarci wannan taro, Umar Bube, ya haɗa mana wannan rahoton.
Wannan shine karo na 72 da ake raya daren aihuwar fiyayyen halitta a can birnin Kyota, kuma ya samu halartar magabata da sun hito daga sassa daban-daban. Akwai mambobi na Majalisar Ceton Ƙasa, akwai magabata na nan jihar Dosso, akwai kuma wakilai da sun hito daga ƙasashe da dama. Sannan kuma akwai 'yan uwa musulmi da sun hito daga sassa daban-daban na ƙasar Nijar da kuma sauran ƙasashe dangi wanda sun ka kasance a nan birnin na Kyota. Cikin dai bayanin nashi, gwamna jihar Dosso ya zuga tsara ita wannan haɗuwa ta birnin Kyota kamar haka.
Sheikh Alkabir Khalifa Kyota, muna baka rahamaka, shahararrun malamai wanda suka haɗu wannan wuri, masu martaba sarakuna da suka halarci wannan wuri, da sauran al'umma duka. Zan yi amfani da wannan dama da na samu a matsayina na gwamnan jihar Dosso, bayyana farin cikin al'ummar Dosso kuma da karɓar da suka yi muku, maraba da suka yi muku, kuma mu gode ma Allah da ya ba mu dama, ya ba mu hali, muka samu wannan dare mai albarka. Mun yi cikin kwanciyar hankali, kowa daga cikinku ya ba nashi ƙoƙari, ya nuna farin cikin shi, ya yaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a cikin wannan dare mai rahama, a cikin wannan masallaci mai muhimmanci a wannan gari na Kyota a ƙarƙashin Khalifa, cikin wannan sallah ta 72. Bayan haka nan kuma mun yi wannan sallah lahiya har wannan lokaci, wanda suka kawo hannu cikin a tsara wannan al'amari da jami'an tsaro, sai mu ma Allah godiya da an yi ta lahiya, an ƙare lahiya. Allah ya sa sallah da muka yi, addu'o'in da muka yi, Allah ya karɓa. Shahararrun malamai kuma Allah ya maido mana zaman lahiya dindindin, ya wallafa albarka a cikin ƙasashenmu, musamman ma ƙasashen AES, ƙasashen Afirka gaba ɗaya, ƙasashen al'umma Islamiyya gaba ɗaya.
Ɓangaren shi, babban hafsa mai kula da tsaro na shugaban ƙasa, cewa da Colonel Ibro Amadu, ya yi bayani, inda cikin bayanin nashi ya isar da safifiyar gaisuwa da zugawa na shugaban ƙasa, shugaba na majalisa mai kula da tabbatar da iyoci da kuma kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Niger, General de Brigade Abdurrahman Tchiani, zuwa ga masu tsara ita wannan haɗuwa, tare da zuga su da cewa a ci gaba da roƙon Allah mai kowa mai komi ya sabkar da kwanciyar hankali a nan ƙasar tamu ta Niger, ya kuma ba ƙasar tamu ta Niger dama ta samu ci gaba wanda ake buƙata da kuma an ka sa niyyar ganin cewa an cimma a cikin ƙasar tamu ta Niger. Bangaren shi, shi ma wakili na gwamnan jihar Birnin Kebbi, shi ma ya tsoma albarkacin bakin shi kamar haka.
Ina magana da yawun gwamnan jihar Kebbi, a madadinsa ya yi niyyar zuwa nan, ya yi duk shirye-shiryen da zai yi don ya zo a gurin wannan maulidi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, saboda ya nuna farin cikinsa ga wannan ƙasa mai albarka, kuma ya ce mu faɗa ma 'yan uwa al'umman Nijar gaba ɗaya, shi 'yan uwansa ne, su kuma 'yan uwansu ne gaba ɗaya, an riga ya an zama ɗaya, kuma yana farin ciki da jagoranci da shugaban ƙasa na Nijar yake yi, kuma yana farin ciki, kuma yana kira ga al'umma ƙasar Nijar gaba ɗaya da wani gefe-gefe duka su taya wannan shugaba mai albarka addu'a da jama'arsa da 'yan majalisunsa don ya gama lafiya.
Mai martaba sarki na Harikanasu da kuma sauran sarakunan gargajiya da sun ka kasance a cikin wannan haɗuwar su ma sun yaba da wannan tsari, sun kuma ci gaba da girgidi ga al'umma da cewa a ci gaba da roƙon Allah don ƙasar tamu ta Nijar ta kon lahiya ta kuma tashi lami lahiya. Khalifa Kyota ya yi bayani bisa mahimmancin raya wannan dare da kuma bisa dukkanin abubuwan da wannan maulidin ya kumsa, wanda kuma sun ka shahi raya daren.
Jama'a, Khalifa yake yana yi maku barka da hawan maulidi da saukansa. Yake yana gaida délégation din na shugaban kasa da wayanda suka zo a cikin délégation din. Yake ku isan masu da gaisuwarsu ga shugaba Abdurrahman Tchiani, Général. Da sunan duk jama'a amatan da kulawan da yake nuna wa mutane. Shi ma da kansa Khalifa, shi ma yana gode masa khasatan keɓaɓɓe. Yake yana gaida malumma, kuma yana gaida shehunai, kuma yana gaida muridai. Shehi yake an jama'a sun taru, sun yayar da daren Manzon Allah, sun girmama wa ranan. Wanda duk yayi wannan, ku tabbatar cewa wannan zikin nan wuta baya kama shi. To, dukkan mu yi barka.
Malumai da sun ka halarci wannan haɗuwa ta birnin Kyota sun raya daren tare da yin wa'azuzzuka da kuma ba da tarihi bisa fiyayyen halitta Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da kuma ba da bayanai da sun ka shahi abubuwan da addinin Musulunci ya kumsa.
Sai mu isa a jihar Damagaram, inda gwamnan jihar Damagaram, Kanal Isufu Labo, tare da rakiyar mai martaba sarkin Damagaram sun kai ziyarar gani da ido a ma'aikatar Brigade ta Douane ta jihar Damagaram mai kula da bincike, domin gani da ido yadda suke gudanar da ayyukan nasu dangance da wannan tsarin na tsaron ƙasa. Kasim Mutari tare da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram.
Ma'anar wato wannan ziyara ta mai girma gwamnan jihar Damagaram Kanal Isuhu Labo a brigade ɗin nan da ke kula da sha'anin bincike ta Douane a nan cikin birnin Damagaram, tare da kiyar mataimakin magatakarda na ofishinsa da wakiltaccen hukuma na huskar birnin Damagaram da mai alhurma Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru da kuma wakilan jami'an tsaro daban-daban, shine na ganin a taƙaice irin yadda aka samu sakamako na gari ta hanyar jami'an tsaro dangance da wannan tsari na zancen tsaron ƙasa, wannan babbar gayya ta tsaron ƙasa da jami'an tsaro ke aiwatarwa nan da can a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan tamu. Wannan kuwa dangance da umarni na magabata gabaki ɗaya. A cikin wato ƙarin hasken da ya ba da, babban darakta na jami'an Douane a nan jihar Damagaram, Colonel Ahmadu Muhammad, wanda kuma bayan shi Lieutenant Colonel wato Ahmadu Jibbo Usman, kwamandan na huskar Brigade de Douane a nan Damagaram. Ƙarin hasken da suka kawo sun nuna cewar an samu kimanin litra wato na essence da gazuwal kimanin 49,310. Sannan gas an samu kilogram 7,500. An samu kuma wato mai kimanin 1,083. Akwai taba da aka samu daban-daban kimanin 802,600. Sannan akwai kilogram kimanin 5,390 na wato cimaka daban-daban. Akwai wato injina kimanin 179. Akwai motoci daban-daban guda 58, daga ciki guda 30 wanda aka yi da sunan wato motocin ruwa-ruwa. Sannan akwai kwali na kayayyaki daban-daban kimanin 348. Wannan kai gayya ta yi gayya domin tubarkalla jami'an tsaro sun yi aiki tukuru a cikin jihar nan ta Damagaram a waɗannan wato 'yan kwanaki. Wannan ya sa gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya girgiza musu damtse ƙwarai da gaske da sunan magabata na ƙasar nan.
Muna ƙara musu ƙarfin gwiwa a sunanmu na gwamnan jiha, kuma a sunan shugabanninmu, a sahun gaba mai girma General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban CNSP, da Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine. Wanga aiki da kuka yi, kun yi aiki, kun yi jan aiki tukuru, sai mu ce ku mai da hankali, domin irin wannan aiki yana kawo ƙarfafa ma Niger zaman lafiya.
Mu sanar da ku a ƙarshe gwamnan jihar Damagaram Kanal Isu Labo ya ɗauki alƙawalin cewar babu shakka irin wannan namijin ƙoƙari da wato waɗannan jami'an tsaro suka yi, nan gaban Allah da za a shirya wani babban biki na ba su takardar yabo domin ƙara musu kuzari Wajen tafiyar da wannan aiki na ƙasa ga baki ɗaya.
Duk dai a jihar Damagaram kan, a jiya da maraice ne mai martaba sarkin Damagaram Alhaji Abubakar Sanda Umaru ya yi hawan daba da ya saba yi a kowace shekara a albarkacin zagayowar sallan Maulidi. A nan kuma Abdurrahman Ma'azu da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Kasaitaccen hawa ne cikin tsari mai martaba Sultan na Damagaram Alhaji Abubakar Sanda ya yi tare da rakiyar lawannai, fadawa, dogare, mahalba da kuma makaɗa, sanye da kayayyaki irin na gargajiya a saman dawaki wanda su ma sun sha kayayyaki na ado irin na sallah. Kahin mai martaba ya hito, mahalba sun yi ta jinjina tare da makaɗansu bisa kan abin da ya shafi bunƙasa al'adu na gargajiya. Jim kaɗan sai mai martaba ya fito domin soma zagayen na shekara-shekara, inda ayarin ya bita wato kwanar Santaral, ya gangaro tudun Post, sai kuma ramfuwan na Zandar Sabuwa. Daga nan sai mai martaba Sultan ya yamma zuwa hilin Tribune, sannan ya karkata har zuwa kwanar Rahama, inda aka biyo ta hilin Balo, kahin ya kasance a bakin kasuwa, inda ɗumbin mutane suka fito da fifi domin jinjina da kuma godiya ga mai martaba akan wannan hawa da ya yi na yau. Mai martaba Sultan tare da fadawan shi sannan da sauran tawagar ya komo birni, inda nan ma mutane suka yi cincirundu domin ganin hawan na mai martaba sarki. A ko'ina guraren da tawagar ta bi, mutane da dama suna fitowa bakin hanya domin jinjina ga mai martaba Sultan, sannan kuma su yi mashi barka da sallah da kuma fatan Allah nuna mana tabaɗin baɗaɗa lami lahiya. Kuma wata babbar dama ce ga al'umma su ga sarkinsu da yake abu ne na shekara-shekara. Kahin ya sabga, mai martaba Sultan na Damagaram ya yi godiya zuwa ga dukkan mahalarta wannan hawa na sallar gani ta bana da fatan alheri, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu zaman lahiya da kwanciyar hankali a ƙasa baki ɗaya.
To gashi Allah ya sa jama'a ta zo, yan dawakai sun zo, an hau kuma an sauka lahiya. Sallah ce aka yi ta akwai larura a ciki. Larura nan ita ce kamar ruwa da aka samu ya yi ɓanna, gidajen mutane sun faɗi, akwai an samu rasuwar jama'a. To saboda haka muka ɗan takaita, shine muna yi wa duka jama'a godiya, wanda suka zo da wanda ba su zo ba. Allah ya bar mu tare, Allah saka da alheri. Kuma duk wani abin da kuka ake yi domin ana zamna lahiya ne, in ban lahiya ba a yi. Ku ci gaba da addu'a bisa kan yadda za a yi ƙasar mu ta zama lahiya. Shugabanninmu a musu addu'a, Allah ya kama musu, domin suna da kyakkyawar aniya ga jama'a.
Daga nasu waje su ma matasa a albarkacin wannan sallah sun gane bunƙasa al'adun gargajiya abu ne wanda ya kamata a ƙarfafa. Akan haka ne suka yi hawa tare da kayayyaki da kuma dawaki na kirki, wasu kuma a cikin motoci domin kawo tasu gudunmuwa a wannan hawa na wannan shekara ta 1446 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mu rufe labarin namu da wannan ta'aziyya ta rasuwar Alhaji Gumar Ahmadu, tsohon ma'aikaci na Télé Sahel RTN, da Allah ya macikawa a ranar Alhamis ɗin nan da ta gabata, wanda aka ma jana'iza a ranar Juma'a 13 ga watan Satumba a makabarta ta Gudal, inda 'yan uwa da amina arziki da abokan aikin shi suka raka shi a gidansa na gaskiya, inda suka yi yabo da jinjina a kan kyakkyawan halayen na marigayi Alhaji Gumel Ahmadu, wanda ya rasu yana ɗan shekara 62. Da sunan babban darakta na RTN Alhaji Abdullahi Kulibali da illahirin ma'aikatan, muna miƙa ta'aziyarmu zuwa ga iyalan mamacin. Allah ya ji ƙanshi, ya gama rai da gafara, ya sa kwanciya hutawa. Amin. To jama'a masu kallon mu da sauraron duka duka, a nan muka zo ƙarshen labarin namu na yau. A madadin abokan aiki na da suka taimaka min, ni da na shirya na gabatar da shi nake ce muku mu kwana lahiya.